Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 20. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna, littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda ke zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhum tare da ni, Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji saura kwana 3 ɗaurin aure mutanen Nijar suka iso. Sun kusa mutum 15, maza da mata, ciki har da kakar Rayyan, wato Raihanatu, wanda shine zuwanta na farko gidan ɗan nata. Nan take yanayin gidan ya fara sauyawa, aka shiga hidima da baƙi. Duk da Raihana da Rumana ba kasafai suke samun zama a gida ba, wani lokacin suna makaranta, wani lokacin suna can wajen sabgoginsu. Ana ya gobe ɗaurin auren suna dawowa daga Ƙoƙi, ita da Rumana da Kausar sun je an yi musu lalle da kitso. Yamma ne likis, don ba zai wuce awa 1 a kiran sallah magariba ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A bakin gate ɗin gidan ɗan adaidaita sahu ya ajiye su, suka biya shi ya wuce. Motar Rayyan ce fake a ƙofar gidan daga gefe, daga bayanta kuma motar Amir ce, sai wata motar daban ta wani abokin Rayyan ɗin, Mujahid. Angon na jingine jikin tashi motar yana amsa waya, sanye yake da ƙananan kaya, jeans brown da t-shirt faraƙal mai gajeren hannu, wadda ta fidda murɗaɗɗen damtsensa da gargasar da ke kwance kan ƙwaurin hannunsa. A idansa suka sauka, idanunsa fes kansu, musamman Rihana da ta tafi da shi, saboda yadda gyaran jiki ya amshi chocolate color ɗin fatarta fiye da ma farar fatar Rumana. Sun haɗa ido, amma sai ta ɗauke kai. Wani abu ya dinga ji yana tsirga masa, sai ya ga ta fita daban cikin su uku. Duk da kallo ɗaya za ka yi mata, matuƙar kana da zurfin fahimta da saurin ganiya, ka gane jikinta a sanye yake. Duk da ita ɗin mai sanyi ce, amma sanyin nata yana sake ƙaruwa fiye da yadda take ainihi. Kai tsaye Rumana ta kama hannun Kausar wadda ta fi kusa da ita, tana mata raɗar ga angonta can. Kausar ta ƙyalƙyale da dariya. Gwara dai a yi a gama, kowa ya huta. Dariya ita ma Rumana ta yi, ta waiwaya ta dubi Raihana da ke tsaye a bayansu. "Sisi, gafa mutumin naki can har ya iso." Murmushi ta yi tare da yin farda fararen idanunta wanda akan idan Rayyan ta yi. Wani siririn murmushi ya saki irin na gefen baki ɗin nan, ganin yadda farin ya mata kyau matuƙa. Cewa ta yi da Rumana, "Eh, tun muna Ƙoƙi jikina ya bani, kin san abinka da zuciya guda." Kama baki Rumana ta yi tana dariya. "Oh Sisi, dama na faɗi, irin ku ne idan kuka fara soyayya ba ku ɗaukar ta da sauƙi." Duka suka sanya dariya. "'Yan mata, ya kuka tsaya daga nan? Ku ƙara so mana," suka ji muryar Amir yana faɗi. Idanunsa kan Raihana. Murmushi Rumana ta yi, sannan suka fara takowa a hankali zuwa inda suke. "Kai dai kawai ka ce mu sake matsowa ko ka samu damar ganin sahibarka sosai." Tamkar ta soki Rayyan da mashi a ƙirjinsa haka ya ji. Take yar fara'ar da farin cikin da ya samu suka yi ƙaura. Wani kishi ya kama shi. Di yake tamkar ya ce da su su wuce cikin gida, babu halin haka, saboda haka sai ya ɗaure fuska kawai. "To laifi na yi? Na tabbata ke ma angonki na da muradin ganinki, ko ba haka ba Rayyan?" Samtun da ya zo ya fuskanci Rayyan ɗin ya sauya, amma bai kawo komai ba cikin ransa, ganin kusan haka yanayinsa dama yake. Sai ya ta'allaka hakan da cewa kila akwai wani abu daban da ke damunsa. Kafaɗa Rayyan ɗin ya ɗaga haɗi da yarfar da hannu. "A'a, wannan ai zancen ku ne, ba na shiga ba," ya faɗa yana sake duban wayarsa da ke tsuwa, da alamun wani kiran ne ya sake shigowa wayar tasa. Ya ɗaga wayar ya kara a kunnuwansa, kana ya matsa ɗan nesa da su, sai dai duk da haka yana hango duk abin da ke faruwa. Mintuna tsakani ya sake dawowa yana duban su. "Amir da Mujahid, ko na wuce ne ni kaɗai? Su Mansur sun ƙaraso, don na fuskanci ko kun samu wani aikin ko?" "A haba, ai ana tare, mu je kawai mu samu musu masauki, kada su ƙosa da jira," in ji Amir da yake miƙa wa Rihana wayarta da ke hannun shi tare da faɗin, "Princess, za mu je mu dawo, a tanada mu abu mai daɗi." So take ta maida masa ta irin salon da ya mata maganar ko don Rayyan da ya sa musu ido, amma sai bakin ta ya nauyi, ta kasa illa cewa to da ta yi, tana ƙoƙarin bin bayan su Rumana. Har sun kusa shigewa gate ɗin gidan, Rayyan ɗin ya kiran Rumana, ta koma da baya. Kusan minti 10 ba su san me yake gaya mata ba. Hakanan Raihana ta ji ranta ya ɗan soso, musamman ta jiyo Rumanan na ƙyalƙyata dariya.
Sai ta yi hanzarin kwabar kanta da zuciyarta. Mujahid ne ya ɗan ɗaga murya ya ce da Rayyan, "Kai man, kai fa muke jira, ka ishe mu da ƙorafi kuma kai ka tsaya tsinkar fure. Ko tafi mana, ai ba makaho bane ni, bari na nemi ɗan jagora." Rayyan ɗin ya faɗa yana sallamar Rumana, ya juya gun su Mujahid ɗin yayin da ita kuma ta koma wajen su Raihana. Ajiyar zuciya ta saki lokacin da suke takawa zuwa cikin gidan, ta limshe ido kana ta ce, "Na gode wa Allah da ya mallaka min burin raina, ya Rayyan. Gaskiya babu abin da ya fi soyayya daɗi idan ka yi dace da masoyi ba," in ji Kausar. Idanun Rumana ta buɗe tana duban Kausar. "Ai duk duniya bana jin akwai wanda ya yi sa'ar masoyi kamata. Ko ba haka ba, Sisi?" Ta waiwaya ɗaya ɓarin nata tana jefa tambayar ta ga Rayhana, wadda ta yi shiru tana jin yadda bugun zuciyarta ke tafiya a hagunce. Kokawa take da zuciyarta na kada ta yarda ta ce za ta ji kishin yar uwarta. Murmushi ta cike da nuna jarumta da dakiya. "Kwarai kuwa Sisina, ƙyale Kausar kawai. Ni ɗin ma tsokanar ta nake. Kowa ya riga da ya sani kam, ai sa'a kin yi ta, sai dai Allah ya sanya mu a danshinki." "Amin wallahi Kausar, ina muku sha'awar haka," in ji Rumana. Jefi jefi suka dinga wuce baki suna gaigaisawa da waɗanda suka zo ranar. Kicin suka tadda Ummu tana haɗa kan kwanukan abincin dare da tuni aka kammala. Jiran lokacin cinsa kawai ake. Sai Rehana ta ji tausayinta. Tunda satin ya shigo ita kanta bata samu hutu ba. Gashi su ba zama suke sosai ba, ballantana su kama mata aikin. "Sannu Ummu, sannu da aiki," Rehana ta faɗa cikin ƙauna tana shigewa cikin kicin ɗin tare da karɓar babban ludayin hannunta da take kwashe shinkafa cikin kula ta ci gaba da zubawa. "A'a Rehana, ai sai ki bata jikinki, ku da aka yi wa gyaran jiki." Dariya ta ɗanyi, "La sai ka ce ni ce Rumana, ai ita kaɗai ce ba a so ta ɓata jikinta." Murmushi Ummun ta yi tana kallon ta cike da ƙauna. "Ke ma Allah ya bada nagari, ya nuna mana lokacin dai." Kasa amsawa ta yi, illa murmushi kawai da ta yi daidai lokacin da Rumana da Kausar suka ƙaraso, don ta bar su a bakin famfo suna magana da wata makociyarsu wadda za ta musu fried rice ɗin wainar da za su yi gobe bayan gama ɗaurin aure, saboda gwana ce ta iya bala'in iyawa. Sannan su ma suka yi mata. Rehana ta kammala zubawar ta sauke tukunyar tata ta tara ta bakin famfo. Ummu ta sake matsowa. "Kin gabar shi haka nan. Ai an kammala komai. Ku je cikin, ummun ku fanna ta iso. Ɗazu da azahar." Wani tsalle Rumana ta yi ta yi waje cike da murnar jin umminta ta zo. Shiru Raihana ta yi, take ta ji jikinta ya yi sanyi. Farin cikin zuwan mahaifiyar tata ya lulluɓe ta har ta rasa me za ta yi, sai kawai ta ce to, ta wanke hannayenta ta fice a kicin ɗin. A bedroom ɗin Ummu ta sauke ta, kasancewar babu kowa ciki. Hajiyar Nijar ɗakinta daban ita da 'yan tafiyarta, ta ce ba za ta zauna ɗakin surukarta ba. Rumana an baje ana ta kwasar hira da labarin Maiduguri, tana ta tambayar mutanen da ta saba da su da waɗanda ta sani. Ummin kuwa tana ta biye mata suna ta hirarsu, Kausar na taya su. Gefen ummin nata ta samu ta zauna, fuskar ta kunshe da murmushi ta ce, "Sani da zuwa Ummi." "Yau Raiha," ta faɗa tare da sake mai da kanta ga su Rumana, sai ta waiwaya gun ƙannanta Zainab da Amira da ke ta faman murnar ganin yayar tasu. Ta ya fito su suka dawo kusa da ita, nan suka fara hira tana tambayar su wasu al'amura musamman kan karatunsu. Alhamdulillah, komai yana tafiya fiye da yanda take zato, don mutumin da ummin nata ke aure yanzu mutum ne mai wadata ga matuƙar sauƙin kai. Ya rasa matarsa ne ta fari wadda ta rasu da ta haifa masa samari har guda uku. Ba su ƙara minti 10 ba Rumana ta miƙe ta ce bari su je su fara shirin yin sallar magariba ta gabato, suka fice. Zamewa ta daga tsakiyar Zainab ɗin ta dawo gefen ummin sosai. A hankali ta ɗora kafaɗarta saman ta ummin nata. Haƙiƙa uwa daban take. Wani ƙari wani karyewa ta ji zuciyarta ta yi, sai kawai ta saka kuka. Zainab da Amira sai suka saki baki suna kallonta. "Me haka kuma Raihana? Me aka yi miki na kuka da girmanki?" in ji ummin ta tambaye ta. Kasa amsa mata ta yi, don ko ta buɗe bakin ba ta da abin da za ta gaya mata. Ganin bata amsa mata ɗin ba ya sanya ta ƙyale ta ba tare da ta sake ce mata komai ba. Haka nan bata hana ta yin kukan ba. Tana jiyo ƙamshin damuwa mai yawa cikin kukan nata, amma ko damuwar ce ba ta son tambayar ta, bare ta bata hanyar kawo mata ƙarar wani idan ya ɓata mata. Ta yi tsit tana sauraron sautin kukanta har sai ta more da kanta. A hankali ta ji zuciyarta na yin sanyi. Kuncin da ya tare mata a ƙirji ya sassauta. Ta buɗe bakinta, muryarta can ƙasa ta ce, "Kukan murna nake Ummi, Murnar ganinki. Yaushe rabanki Ummi da Kano? Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "Raihana, har yau akwai wautar 'ya'yan fari tattare da ke. Ke da zaki yi farin ciki sai kuma ki bige da kuka? Allah ya shirye ki." Dole ta ɗauki dangana ta ɗora ma zuciyarta don ta ba wa Ummin da sauran ƙannan nata jin daɗin ziyartar su da suka yi. Tare suka ci abincin dare. Rumana na ta mata tsiya, yau ta guje ta ko? Murmushi kawai ta mata. Ƙarfe 9 ne na safe, amma gidan cike yake da 'yan mata, ƙawaye da 'yan uwan Rumana. Abinka da mai yawan ƙawaye da mutane kala daban-daban. Tana daga kan gadonta tana kallo da saurarar duka abin da ke faruwa cikin ɗakin da ke cike da 'yan mata. Har yanzu kayan bacci ne jikinta, ta kusa tashi balle ta taɓuka komai. Tsananin faɗuwar gaba take ji da wata iriyar kasala. Rumana, wadda ta kusa shafe awa ɗaya gaban madubi ana mata makeup, ta juyo ta dube ta. "Sisi, wai ba za ki tashi haka nan ki shirya ba? Ba ki gani gidan sai sake cika yake, kuma akwai abubuwa fa da ke za ki yi su." Murmushi ta ɗanyi sannan ta ce, "Afuwan Sisi, yanzu zan tashi in yi insha Allah." Cikin minti 15 ta fito daga wanka. Shadda ce iri ɗaya suka ɗinka ita da Rumana, maroon color da aka yi wa aikin stonework daga sama har ƙasa da milk da maroon ɗin stones. Bambancin kawai, Rehana doguwar riga ce, Rumana riga da skirt ne. Miƙewa ta daga kan kujerar bayan an kammala yi mata kwalliyar, tana duban Rehana. "Bismillah, ni an gama min." Langwabar da kai Rehana ta yi tana shirin yin ƙorafi. Sarai Rumana ta gane me take son faɗi, saboda haka ta yi saurin rigata ta hanyar ɗora yatsanta kan lips ɗinta ta ce, "Kawai ki yi biyayya kafin ki magana. Yau rana ce ta musamman, saboda haka dole ki zauna a miki makeup, malamar su. Oya, bismillah." Hakanan ta zauna saman kujeran yayin da sauran 'yan matan suka sa dariya suna tsokanar Rehana kan rashin son makeup. Ita kan murmushi kawai ta bi su da shi da ba ta son cewa komai. Kafin mai kwalliyar ta fara sai ta roƙe ta light makeup za ta mata don Allah. Cikin minti 40 sai ga Rehana face ta yi wani kyau na daban. Kai ka ce ita ma amaryar ce, musamman lokacin da aka yi mata ɗaurin ɗan kwalinta ya bi kanta ya zauna gwanin sha'awa. "Wow, wow, Sisina, gaskiya ke ta daban ce, shi yasa baki son a miki makeup. Wallahi sai duka na raina kyanmu," cewar Rumana tana karewa Rehana kallo. "Ni ma haka zan ce kika riga ni," in ji Umaima, cousin ɗin Rumana. "Masha Allah," haka kowa ke faɗi. Kamera Umaiman ta fidda ta fara musu hotuna su biyan, sai suka tashi tamkar wasu tagwaye masu mabambantan kamanni. Shigowar Ummi ɗakin ne ya katse musu hotunan da suke yi. Ita kanta sai ta tanka kyan da suka yi sosai, yaran nata suka burge ta. Sai ta tsinci kanta cikin zuciyarta tana mai addu'ar Allah ya fidda Rehana ita ma miji na gari nan kusa. "Ki zo ki karɓa muku abincinku kafin an jima ki kasa fita, don tsakar gidan nan namu ya fara cika," in ji Ummu tana duban Rehana. "To Ummi," in ji Rehana tana yafa milk ɗin mayafinta da ya dace da kayan ta bayan Ummu. Ai kam dai tsakar gidan nasu masha Allah, don har daburcewa ta so ta yi ganin yadda ido ya yo kanta. Haka kuwa baya rasa nasaba da saninta da suka yi da ba gwanar kyale-kyale ba ce, sai yau gashi bisa fuskarta da yadda shigar ta yi musu kyau. Kusa da Hajiya Babba ta tsaya kanta ƙasa tana murmushi jin yadda Hajiya ke ta tsokanarta, wai yau 'yar tsalle ta koya mata rawar kan kwalliya. "Ayyiriri, ango ka sha kamshi," maganar ta daki dodon kunnenta kenan. Ko ba a faɗi mata ba ta san ko waye, saboda yadda kamshinsa ya game ilahirin tsakar gidan. Duk yadda ta so ta dake ta hana kanta kallon sashen da yake, zuciyarta ta ki aminta da haka. A hankali ta ɗaga kanta tare da fara juya idanunta zuwa sashen da jikinta ke bata yana tsaye. Karaf idanunsu suka haɗe guri ɗaya. Wani irin maganaɗisi ya fusgi kunnensu. Hakanan kwalliyar kowannensu ta burge ɗan uwan shi. Wani limshe mata ido yayi tare da kashe mata ido ɗaya wanda ya sanya tsigar jikinta tashi. Ɗauke kanta ta yi gefe ɗaya, zuciyarta na bugawa. Wani abu da bata san ko menene ba ya taso ya tokare mata wuya. Kwalliyar da ya ta shiga yawo cikin idanunta. Sanye yake da shadda fara kal tamkar takarda wadda ke ta faman maiko da ɗaukar ido. Riga da wando ne da babbar riga wadda ta sha surfani irin na maza, wanda ko ba a gaya maka ba ka san ba ƙananan kuɗi ya lasa ba. Komai da ya yi amfani da shi fari ne, kama daga hular, Agogo da takalmi. Ya yi gyaran fuska tare da rage kwanciyar sumarsa, sai hakan ya sake fidda masa wani sigar kyawu na daban. Laushin da jikinsa ya sake yi shi ya haddasa mata jin kamar ba za ta iya ci gaba da tsayuwar ba, don haka ta juya don shigewa kicin ɗin ta karɓi abin da ya fiddo da ita. Ƙarar shigowar text ta ji cikin wayarta, ta buɗe wayar a hankali. Nambobin wayar Rayyan suka bayyana, sai ta samu kanta da saurin buɗewa. "Ina fatan kwalliyar da na yi ta burge ki kamar yadda taki ta yi masifar tafiya da imani na. Much love, my Raiha." Sai ta tsinci kanta da waiwayawa a hankali sashen da yake din. Har yanzu idanunsa na kanta ɗin. Murmushi ya sakar mata wanda saura kaɗan ya yi gaba da numfashinta. Hakan ne ya haddasa mata saurin shigewa kicin ɗin. Ta faɗa kan kujerar plastic da ke ajiye cikin kicin ɗin don kada ta zube a ƙasa. "Ke, me haka?" Ta ji muryar ummanta na tambayar ta. Gaggawar daidaita natsuwarta ta yi, sannan ta saki murmushi. "Babu komai Ummi, abinci na zo ɗauka." To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.